أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Almahdiyul Muntazir. Kamar yau da kullum, babban baƙonmu a cikin wannan shiri shine Sheikh Yusuf Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam damar halartuwa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallonmu, da fatan za a kasance tare da mu a ji mai malam yake ɗauke da shi a cikin wannan shiri a wannan dare. Fatan Allah Ta'ala ya samu amfana da abin da za mu ji ga bakin malam. Sai a dakace mu kamar yadda aka saba, za mu je hutun takaitaccen lokaci mu dawo. A biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan ba a manta ba, zaman da ya gabata malam ya yi karatu, to kuma sai aka samu wani malami ya kira yana tambaya, yake cewa a cikin tambayan da ya yi, me yasa Ahlul Bait alaihimussalam ba sa kafa hujja da hadisu sakalaini, wanda malam ya yi mana karatu a cikin shi kusan zama da yawa. Malam ya yi karatu akan shi hadisu sakalaini, wanda manzo Allah ya ce ya bar mana abubuwa masu nauyi guda biyu wanda matuƙar muka riƙe su ba za mu ɓace ba har abada, wanda daga cikinsu shine manzo Allah ya ce cewa Alkur'ani mai tsarki da kuma iyalan gidan shi. To shi wannan malami yana tambaya me yasa su Ahlul Baiti da kansu ba su kafa hujja da wannan hadisi, wanda insha Allahu za mu ji malam amsan da zai bashi. Sai a kasance tare da mu. Akarmakallah, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara da nuni, idan muka yi la'akari da tambayar malamin, za mu iya ganin kamar tana ɗauke da abubuwa guda uku ne. Abu na farko wanda za mu ce zahiri shine, me yasa Imam Ali alaihi salam da Ahlul Baiti ba su kafa hujja da abin da muke faɗi ba, wanda zahiri kaga shine hadisin Sakalaini. Abu na biyu da maganar malamin take ɗauke da shi, yana ƙoƙarin ya nuna cewa suna son sahabbai kuma suna son Ahlul Baiti alaihimussalam. Wanda wannan maganar tashi ɗayan biyu, ko dai ya zama dama hadisin Sakalai ne yana so ya ce a so sahabbai, a so Ahlul Baiti ne. Idan wannan ne, zai zama cewa la mushkila, suna son sahabbai kuma suna son Ahlul Baiti alaihimussalam. Ko kuma la, maganar tana da lazimi, kamar cewa su masu maganar sun riƙe Ahlul Baiti ne amma sun ajiye sahabbai. Wanda ba ina cewa wai tabbas ya haka yake nufi ba, na so in yi tahalili din maganar ne. So wala Allah ya zama saƙon shine menene, waɗannan Ahlul Baiti kawai suke magana amma ba sa maganar sahabbai. Abu na uku wanda na fi tsammani cewa asasin maganar shi a kan shi yake ishara shine, mun faɗi daga cikin sigogin hadisin Sakalaini akwai "Inni tarikun fikum khalifatayn min ba'di". So wala Allah yana so ya faɗi abin da malaman salafiya, ba ina cewa shi ba salafi ba ne, amma wata tatsuniya ce da malaman salafiya wahabiya suke rawajawa, suke raddadawa, wacce suka gaje ta tun daga malaman su, cewa menene, Ahlul Baita alaihi musallam ba su taɓa da'awar cewa wai halifanci hakkinsu ba ne. Su wannan idan muka yi ma maganar shi tahlili, Muka bi sanka sanka mu warware maganan akan asasin cewa wala Allah kaza yake nufi, wala Allah kaza ne.
Wala Allah,
So wala Allah waɗannan abubuwan su ne abubuwan da za mu iya fitowa da su. Masu kallon mu, Malam Mustapha, kuma kamar yadda ka sani cewa tun a zama na biyu ko na uku, a farko farkon zaman mu, mun yi ishara da nuni da cewa mu bahasin mu ba muna magana ba ne akan waɗanda suka gabata ba.
Zama na uku. Na'am, zama na uku, na huɗu,
Mu yanzu a matsayinmu na al'ummar musulmi a wannan lokacin, da gaske mun riƙe wannan imami wanda yake yana kira zuwa ga Allah, ko ba mu riƙe shi ba? Na faɗi cewa magabata sun fahimci nasu imamin ko ba su fahimce shi ba, baya da wani alaƙa da dangantaka da maudu'in.
Waton tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat.
Yawwa, wannan su Su je can gaban Allah subhanahu wa ta'ala.
Ansa ma Allah tambayan shi.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu tambaya. Idan aikin su daidai ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su aljanna. Idan aikin su ba daidai ba ne, gafurur rahimun ne kuma shadidul iqab ne. Mu wannan ba mu da wani alaka da shi. So wannan na yi ishara da nuni a kai. Wannan yasa a lokacin da na zo bahasi akan hadisin Sakalaini, ban kawo abin da ya auku ga baki ɗai bayan wucewar Imam Ali alaihi salam da sunan ina so in yi tarkizi, in yi ba da muhimmanci a kan shi ba. Me yasa? Saboda ba ina so yanzu in tabbatar da cewa Imam Ali alaihi salam ba ne manzan Allah ya ce a bi kai tsaye bayan shi ba. La, hadafi na na kawo hadisin Sakalaini shine in tabbatar da abin da Sheikhul Akbar ya faɗi cewa kada'an akwai Imam Mahadi, an haife shi, kuma wannan Imam Mahadi alaihi salam ɗin Husaini ne, kuma Imam Mahadi alaihi salam ma'asumi ne.
Na'am, kuma yace Husaini ne. Na'am, kuma irin wazifan shi irin ta Annabi Muhammad ce
sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka al'umma su sani, kuma Shekul Akbar ya kara da cewa bai zama lalle mazhabobin da muke riko da su yanzu ba, Malikiya, Shafi'iya, Hambaliya, Hanafiya, wai ya zama in Imam Mahadi alaihi salam ya zo akan su zai ya ce. Me yasa? Saboda shi Imam Mahadi alaihi salam yana hukunci ne da abin da yake menene?
Wanda yake tabbatacce a cikin lauhin.
Tabbatacce Irin yadda manzan Allah ya yi hukunci ba kuskure, haka Imam Mahdi alaihi salam zai. Hadafina na kawo hadisi Sakalaini shine wannan. Kuma masu kallon mu in sun lura, in muka yi abin da ake ce madalla dalla, tun farkon wannan bahasin duk wani abu da na faɗi ina ƙoƙari ne in tabbatar ta hanyar dalili abin da a Shekul Akbar ya faɗi ne.
ya ce,
Wa illa da a waɗannan darussa ban faɗi wani abu da yake wajen magana a Shekul Akbar ba, wanda kuma a Shekul Akbar malami ne daga cikin malaman ɗariƙa. So saboda haka duk ni kamar Shekul Akbar ya yi bayani ne, ni kuma ina zuwa ina buɗe bayanin Shekul Akbar.
Wato yadda jawabin yadda shi Shekul Akbar ya faɗi haka kuka ɗauko, ba ku ƙara ba ku rage ba.
Kuma in masu kallon mu suka bibiye ni Lala, a bayyanawa ne kawai muke yi, dalili kaza yana tabbatarwa har yanzu, kuma har darussan musu ƙari insha Allahu tafsiri ne da ƙarin bayani da tabbatar da abin da a Shekul Akbar ya faɗi.
ya ce,
Wannan a dunkule a takaici. Amma abin da ya shafi mu ɗauka a zahiri, wannan ina ƙaddarawa ne, malamai da ɗalibai sun san abin da ake ce mafardiyya, ƙaddara abu cewa in mutum ya faɗi magana za a ce wannan zahirin magana yana zai iya ɗaukar ma'ana kaza.
Yana iya ɗaukar ma'ana kaza ko ma'ana kaza.
So ba ana cewa dole ya zama shi mutumin da ya faɗi haka yake nufi ba. Lala, yanzu mu ƙaddara. Na farko, a satin da darasin da ya gabata na yi ishara da nuni, 'yan uwa masu kallon mu, wannan bahasin da muke yi baya da wani alaka da mas'alar soyayya. Bahasinmu ba shine ina son wane ko ba na son wane ba. Bahasinmu shine wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗora a matsayin shi, ya ce wannan kujerar tawa, wanda duk mutumin da ya yi riko da ni yana akan siratal mustaqim, ba zai taɓa ɓacewa ba. Na bar wannan mutumin, in kuka riƙe shi kamar yanda nake in an yi riko da ni ba zan ɓace ba, shi ma wannan in kun yi riko da shi ba za a ɓace ba. Kaga wannan ba matsala bace ta Ko ba na so.
ina so ko ban so.
Wannan ba matsala bace ta cewa sahabi wane yana da falala ko baya da falala. Yana da falala daban, Manzan Allah ya ce a riƙe shi, in an riƙe shi ba za a taɓa ɓacewa ba daban. Yan uwa masu kallon mu, abubuwa ne guda biyu ba ɗaya ba.
Biyu, na'am.
Yanzu zan zo in ce Malam Mustapha bawan Allah ne, yana da kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza.
Na'am.
Wannan ba ina cewa Malam Mustapha kenan abi Malam Mustapha ba. Wannan yana cikin abin da in sahatta abir abin da muke ce ma mughalata ko kuma wasa da kwakwalen al'umma.
Na'am. Na'am. Sosai.
Yanzu ɗauki misali, ya zo a ce ma aya kaza ta sauka akan falalar sahabi wani.
Na'am.
Manzon Allah ya ce kaza akan falalar sahabi wani.
Na'am.
Wannan, yan uwa masu kallon mu, daban, amma cewa manzon Allah ya ce matsayin shi a cikin al'umma kamar matsayina ne, yadda riko da ni yake ɗora mutum akan siratal mustaqim ba zai taɓa ɓacewa ba, haka riko da wane yake.
Ya ce abi wani. Na'am.
Wannan kaga abubuwa ne guda biyu.
Na'am.
Mu bahasinmu ba shine akwai falala ko ba falala, la, ba ma shakka, ba ma inkari.
Na'am.
Kamar yadda na faɗi, akwai sahabban da sun taka muƙamin da masu zuwa a bayan su ƙurar hanyar da suka bi suka wuce ba za su taɓa gani ba.
Na'am.
Wannan wani abu ne sananne, amma dan wannan sahabin yana da wannan falalar baya nuna cewa manzon Allah ya ce mu riƙe shi. Mu bahasin mu shine manzon Allah ya ce a riƙe Ahlul Baiti, kuma riƙo da su kamar riƙo da shi ne.
Na'am. Da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Yanda aka riƙe manzon Allah ya zama mutum tabbas ba zai ɓace ba, haka riƙe Ahlul Baiti tabbas ba zai ɓace ba. Wannan mu shine bahasin mu. Ba mu da wani alaka da wane yana da falala ko bai da falala.
Na'am.
Mu ba ma daga cikin masu inkarin falala.
Na'am.
Amma mu abin da muke cewa, manzan Allah bai ɗora kowa a matsayin shi ba wanda ya ba mu garanti da tabbacin cewa in mun riƙe su ba za mu taɓa ɓacewa ba a bayansa in ba iyalan gidansa ba.
Na'am. Na'am.
Wannan shine da'awanmu. Kuma me wannan maganar yake nufi? Yana nufin addininmu, aƙidarmu da ahkam ɗinmu da zamantakewarmu da gudanarwa ta siyasa a koma zuwa ga Ahlul Bait.
Na'am. Na'am. Ahlul Bait alaihi salam.
Wannan mu abin da muke da'awa.
Wato duk wani mai matsayi yana nan da matsayin shi, amma wajen biya a ɓangaren abin da ya shafi addini, to zai koma ne a ɓangaren Ahlul Bait alaihi salam.
Yana da matsayin shi. A karɓo addini za su bi. Wannan kuma masu kallon mu su lura, ni ba ina cewa wai wani sahabi yanzu in ya nakalto muna ya ce manzan Allah ya ce ba, wai ba za a karɓi maganar shi ba. Kalla, idan ya tabbata abin da ya faɗi manzan Allah ya faɗi, la mushkila, za a karɓa.
Manzan Allah ya ce.
Saboda dama ai ba shi ake bi ba a nan. Wa ake bi ne?
Na'am.
Manzan Allah.
Manzan Allah. Na'am.
Amma bahasi shine, Malam Mustapha, Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar gidan duniya.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Addinin musuluncin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi zai ci gaba da wanzuwa har zuwa tashin kiyama.
Na'am.
Akwai mutanen da sun yi lokaci da manzon Allah, akwai waɗanda ba su yi lokaci da manzon Allah ba.
Na'am.
Kuma addinin nan nasu ɗaya ne. Mutanen nan da suka yi lokaci da manzon Allah, akwai waɗanda koyaushe suna tare da manzon Allah, akwai waɗanda uzurori yana bijirowa su yi tafiya.
Na'am.
Manzon Allah bayan ya tafi, akwai sababbin matsalolin da suka auku da al'ummar musulmi suna da buƙatar ansarsu.
Katan asa. Na'am.
Alƙur'ani tibiyanun ne li kulli shay'in, amma ba kowa yake iya fitar da komai a cikin Alƙur'ani ba.
Li kulli shay.
Ƙa'ida tana hukunta wannan kujerar ta manzon Allah, wannan mimbarin na manzon Allah na bayanin addini da warware duk wata matsala da ta zo, wajibi ne bayan manzon Allah a samu wanda zai yi wannan aikin.
Na'am. Na'am.
Wa illa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan shari'ar ta manzan Allah ita ce cikamakeniyar shari'a, alhali in manzan Allah ya tafi ba wani wanda zai yi irin wannan aikin 100%.
Na'am. Na'am. Wanda zai ci gaba da wannan aikin. Na'am.
Wannan yana nuna cewa lallai akwai buƙatar a yi bincike, me yasa Allah zai yi irin haka, alhali ya san cewa bayan tafiyar manzan Allah bai bar wani da zai yi wannan aikin 100% irin na manzan Allah ba.
Na'am. Na'am. A duk da Allah ya ce sun ma'auratun alkitabar lazi nastafaina min ibadina.
Kaka.
Na'am.
Wannan shi yasa duka al'ummar musulmi sun fahimci cewa bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muna da buƙatar ma'asumi.
Alaihi wa alihi wasallam. Sosai.
Me yasa? Saboda duk wanda zai yi wannan aiki din bayan manzon Allah ba ma'asumi ba, ba tabbacin cewa lallai wannan saƙon na manzon Allah ya isar muna shi 100%.
To za a samu kuskure. Na'am.
Saboda wanda ba ma'asumi ba, ko da ba da gangan ba, Amma zai iya ɗauko abin da ba addinin manzon Allah ba ya ce muna addinin manzon Allah ne.
Na'am.
Wanda ya wannan shine masu kallon mu su lura da abin da nake cewa.
Sosai. Wato in dai duk ba ma'asumi ba ne.
Dole ya zama ma'asumi, Malam Mustapha. Mu abin da muke cewa, manzan Allah yanda aikin shi da zancen shi da tabbatarwar shi yake hujja kuma ya zama lazimi a bishin ma'asumi ne, baya yin kuskure, haka Ahlul Baiti suke.
Alaihimussalam.
Wannan kuma kaga saboda matsala din ta bayyana, abin da muke ce ma menene, a yi taharirin muhallin niza'i akan menene ake tattaunawa. Matsala ba ta da wani alaka da soyayya. Muna so mu ce manzan Allah, mutum in yana so ya yi addini kamar ya yi addini a lokacin manzan Allah, to ya riƙe Ahlul Baiti.
Alaihimussalam.
Alaihi wassalam. Kuma hadisin sakalai ne, mu abin da muke da'awa shine abin da yake tabbatarwa. Shi yasa manzon Allah yake ce mana wa innahuma lan yatafarraqa aw lan yaftariqa.
hatta
Sannan manzon Allah shi yasa ya gwama su da Alqur'ani, yanda ya kira Qur'ani thaqal, haka ya kira Ahlul Baiti da nauyi. Kuma ya ce muna ba za su taɓa rabuwa ba. Wannan kuma duk al'ummar musulmi da duk mai bin diddigin al'amari ya san cewa al'ummar musulmi sun yarda da cewa lazimi ne bayan manzon Allah akwai ma'asumi. Me yasa, Malam Mustapha?
Na'am.
Saboda in ya zama ba ma'asumi bayan manzon Allah, so yanzu matsala za ta taso, wannan addinin da muke, mai tabbacin cewa lallai na manzon Allah ne? Saboda waɗanda suka nakalto muna ba ma'asumai ba ne. Za su iya kuskure, Malam Mustapha.
Zai yiwa akwai kuskure cikin abin
sababbin matsalolin da suka fito, malamai suka fito da hukuncin shi, zai iya yiwa daidai ne, zai iya ba daidai ba ne. Illa kawai wane ne ma'asumin bayan manzan Allah? A nan ne al'ummar musulmi suka samu saɓani. Muka ce mu ma'asumai a bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam su ne Ahlul Baiti.
Alaihimussalam.
Kuma Ahlul Baiti ba wai duk mai karɓa sunan jinin manzan Allah ba. La aƙalla me yasa muke magana akan Sayyida Fatima? Ai ba ita kaɗai ce diyar manzan Allah ba. Amma da ya zama bahasin mu ba bahasi ne na maganar soyayya ko rashin soyayya ba, bahasi ne na manzan Allah wa ya nuna muna, wa ya bayyana karamar shi da matsayin shi.
Wa ya nuna,
Sauran 'ya'yan annabin akwai su, amma bai faɗi karamar sa irin yadda ya faɗi akan Sayyida ba. Ba kuma shine dan ba a zo aka yi magana akan su ba wai ba a son su ba.
Yake nuna cewa ba a son su,
Lala, bahasi ba na soyayya ba ne, yan uwa masu kallon mu. Bahasi nawa za ka riƙe tsani ne zuwa ga
Wato biya ne ga umarnin manzon Allah.
Manzon Allah. Wannan mu abin da muka yi imani da shi cewa Ahlul Baiti su ne ma'asumai bayan manzan Allah. Wato yanda ya wajaba a bi manzan Allah, a karɓi addini gurin manzan Allah, kujeran manzan Allah 100% in ka cire wahayi, to Ahlul Baiti alaihi salam sun hau. Ba ina cewa a matsayi gurin Allah ba, lala, kujerar al'umma su koma zuwa gare shi.
Na'am, na iyar da saƙon Allah.
Na isar da saƙo da kare saƙon da bayanin da babu kuskure, wannan manzan Allah yana ce muna mu riƙe iyalan gidan shi ne. Idan wannan ya bayyana, zai bayyana a fili cewa bai da wani alaƙa da maganar soyayya. Bai da wani alaƙa da cewa wane yana da falala. Ni idan ina ganin wane ne manzan Allah ya faɗi, hatu burhanakum. Illa kawai wala Allah wani zai ce, amma kana ta cewa wai dukan al'umma sun yi ittifaki akwai ma'asumi bayan manzan Allah, wannan sunan shi da'awa. Sai in ce da yake ba maudu'i na ba ne, amma malamai da yawa sun faɗi. Kuma ka san ina musibar take? Salafiya da suka zo ba su yarda Imam Ali alaihi salam ma'asumi ba ne a bayan manzan Allah. Sai suka mai da ittifaƙin Bukhari da Muslim a matsayin ma'asumi.
To shine kuma kuskure, sanda su Buhari da Muslim ba su ma ga manzon Allah ba.
Buhari da Muslim a baya, yaushe aka yi Buhari da Muslim?
Bayan baya ma.
Sai aka zo aka ce idan Buhari da Muslim ya yi ittifaki, wannan ittifaƙin da hadisin da Buhari da Muslim suka ruwaita ya yi daidai da abin da yake cikin Lauhul Mahfuz. Amma mu da muka ce Imam Ali ne ma'asumi, sai aka ga mun zo da biɗa.
Wanda shi Imam Ali ya rayu tare da manzon Allah, ya ga manzon Allah wal Qur'anu ma'a Ali.
ma'al Qur'an wal Qur'anu ma'a Ali. Ta yaya? Saboda tashin farko in su istidlalin su shine wai al'ummar musulmi su ne ma'asumai bayan manzon Allah. Wannan kaga kenan sun yarda dole akwai ma'asumi bayan manzon Allah.
Sun yarda akwai ma'asumi.
Sai suka ce al'ummar musulmi. Ka san me mushkilar da za su fuskanta yanzu? Al'ummar musulmi sun zama ma'asumi, sai menene kuma?
Bai warware matsala ba.
Mushkilan tana nan wurin.
Saboda zaman ma'asumi bayan manzan Allah wanda zai kawo mana addini mu samu garanti irin yadda manzan Allah ya kawo mana. Sai suka ce to yanzu tunda al'umma ce ma'asumi, to tunda sai mu zo mu ce al'umma me suka yarda da shi. Sai mu ce al'umma sun yarda da Bukhari da Muslim. Tunda Bukhari sun yarda da Bukhari da Muslim, saboda haka duk wani abu da Bukhari da Muslim suka yi ittifaki daidai yake da hukuncin manzan Allah ko ba daidai yake ba?
A nasu mahanga ya zama daidai, na'am.
Mu kuma muka ce ahlul baiti ne ma'asumai. Imam Ali alaihi salam bayan manzan Allah shine ma'asumi na farko, Imam Hassan, Imam Hussein, wa ila akal qa'ima. Wala Allah wani ya ce, Judi, wannan da'awa kake yi, a ina malaman salafiya suka faɗi haka? A haska muna wannan ibara ɗin. Yake cewa al-mabhathu athalithu, za a taimaka a haska muna ibara ɗin. Hal jami'u mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim sahihun? Bima'ana annana la nabhathu an ruwatihi ولا نسأل عن متونه أم لا؟ نقول أكثر العلماء يقولون إن ما فيهما صحيح مفيد للعلم. لأن الأمة تلقتهما بالقبول. والأمة معصومة من الخطأ. وهذا رأي ابن الصلاح، وأظنه رأي شيخ الإسلام ابن تيمية وتلميذه ابن القيم.
Qayyim.
الشيخ العثيمين bayan ya yi bahasi akan cewa tsakanin Bukhari da Muslim wane ne ya fi, sai ya zo bahasi mabhasi na uku, yake cewa yanzu abinda Bukhari da Muslim suka yi ittifaki sahihun. Wannan sahihun da yake magana ba wai yana nufin kawai ingantacce ba ne, tabbas wannan abin daidai ne. Sai ya ce bi ma'ana, da wace ma'ana? Da ma'anar ba buƙatar mu ɓata lokacin mu zuwa binciken waɗanda suka ruwaita hadisin.
Marwaita Hadisin, na'am.
Ba ma buƙatar mu yi bincike akan menene matanin shi, kawai abin da muke buƙata, kamar yadda ya wajaba mu karɓi zancen manzon Allah, haka ya wajaba mu karɓi abin da Bukhari da Muslim suka yi ittifaqi, ko ba haka ba ne?
Sallallahu alaihi
Ya ce aktharul ulama'i, mafi yawan malamai suna cewa abin da yake cikin su sahihun. Da wace ma'ana? Da ma'anar abin da suka faɗi ba buƙatar ka yi tambaya, ba buƙatar ka yi bincike, kawai ka karɓa. Yanda ya wajaba ati'u Allah wa ati'ur Rasul, haka abin da mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim lazimi ne ko karɓa. Yace mufidin lil ilmi, yana samar da yaqini. Me yake nuna ma, me yake so yayi magana? Shine wannan abin da na faɗi. Yace la'anna al'umma talaqathuma bil qabul, al'umma ta karɓi abin da Bukhari da Muslim suka faɗi.
Buhari da Muslim,
Wal umma ma'asumatun min al khata'i, al'umma ma'asumiya ce. Sai aka ce al'umma ma'asumiya ce, sai ta karɓi Bukhari da Muslim. Wannan yana nufin Bukhari da Muslim menene?
Su ma sun zama ma'asumai ne.
Ma'asumi ne, tunda saboda al'umma ba ta kuskure, dole karɓar da taima Bukhari da Muslim menene? Ba kuskure ba ne.
Sun maida su Na'am.
Me yasa salafiya suka dogara da wannan? Saboda menene? Yanzu ta ina za mu karɓi addini mu samu yaƙini kada'an ya dace da abin da Allah yake so? Muna da buƙatar ma'asumi.
Dole sai ma'asumi.
So al'umma suka ce su ne ma'asumai, al'umma ba su suke rawaito mana a hadisan nan ba. Akwai buƙatar mu samu wata madogara. Sai aka ga to bari mu zo mu yi wannan tawilin, mu ce Bukhari da Muslim al'umma sun karɓe shi, tunda al'umma ma'asumiya ce, abinda Bukhari da Muslim ya faɗi dole ya zama menene?
Karɓe shi,
Daidai, ba kuskure ba.
Shi ma
Saboda haka Bukhari da Muslim menene? Ma'asumai ne wala.
Ma'asumai ne,
Mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim menene? Ma'asumai ne. Yace wannan shine ra'ayin Ibn Salah. Yace wai wa azunnuhu, ina zato, kalla ba zato ba ne, Ibn Taymiyya shine ra'ayin shi, illa kawai ba bahasin mu ba ne. Wannan shine ra'ayin Ibn Taymiyya, kuma shine ra'ayin menene? Ɗalibin shi Ibn al-Qayyim.
Ibn al-Qayyim.
Ibn Taymiyya ya faɗi me yasa ra'ayin su dole ya zama menene? Ya dace abin da yake cikin Lauhul
Mahfuz, na'am.
Malam Mustafa, dan Allah dan Annabi, mu muka zo da bakon abu da muke cewa Ali alaihi salam masumi ne, ko masu cewa Bukhari da Muslim ne
Bukhari da Muslim ai yafi ma ba da mamaki a ce su ne masu ma.
Mai cewa Ali alaihi salam ne ma'asumi kafiri ya cancanta ya tafi wutar jahannama, ko mai aƙidar cewa Bukhari da Muslim saboda al'umma sun karɓe su ma'asumai ne?
Wa illa an ce al'umma ma'asumai ne, ba sa kuskure, sai suka karɓi Bukhari da Muslim. Wannan yana nuna abin nan da suka karɓa na Bukhari da Muslim dole ya zama menene?
Ya zama Daidai ne, na'am.
Daidai. Saboda haka mattafaqa alaihi Bukhari da Muslim menene? Ya dace da abin da yake cikin Lauhul Mahfuz, kamar hukuncin manzon Allah ne. A ina ya faɗi? Ko haska mana sunan littafin Sharhul Manzuma fi Mustalahil Hadis, ta haƙiƙin Fahad ibn Nasir ibn Ibrahim Sulaiman, bugun Daru Thurayya, bugu na biyu, shekara ta 1423, wanda ya daidai da 2003, shafi na 42. Idan wannan ya bayyana cewa lazimi ne a bayan manzan Allah a samu ma'asumi, kamar yadda Malam Fakharul Razi ya faɗi, yake cewa shi ma ya faɗi akwai ma'asumi bayan manzan Allah. Wannan ka'ida ce, wa illa bayan da za ai dole ne malam, wa illa in ya zama addinin nan ba ta hannun ma'asumi ya zo mana ba, la aƙalla akwai ihtimalin za a iya kuskure.
Wato duk hankalin kowa ya yarda cewa akwai ma'asumi.
Ba mu da tabbacin addinin da yake hannunmu na manzan Allah ne. Me yasa muka samu yaƙinin addinin manzan Allah da ya zo da shi daidai ne 100%? Saboda manzan Allah ma'asumi ne. Sai aka ce yanzu ba manzan Allah, kuma Allah ya san za a yi shekaru dubbai bayan alkhatam amma sai Allah ya ɗauke manzan Allah, kuma sai ya bar mutanen da ba ma'asumai ba su nakalto muna.
Sallallahu alaihi wa
La aƙalla ko ba ganganci za su iya nakalto muna menene?
Abin da yake tabbas
ba daidai ba, ko da ba da gangan ba ne. Wannan yasa al'ummar musulmi suka ga lalle lazimi ne ya zama akwai ma'asumi bayan manzon Allah. Illa wane ne ma'asumi? Nan aka samu saɓani.
Nan ne, wato
Maulana Hammin Wali ya ƙare da salafiya suka tai mattafaka alaihi Bukhari da Muslim shine ma'asumi, Maulana. Saboda haka Buhari da Muslim sun yi ittifaki, ka tabbata abinda Buhari ya ruwaita, Muslim ya ruwaita, ya dace da Lauhul Mahfuz, Maulana. Dan Allah dan Annabi mu girmama hankalinmu. Idan wani yana ganin abin da Bukhari da Muslim ya yi ya ruwaita ya dace da Lauhul Mahfuz saboda al'umma sun karɓe shi, me laifi wani ya ce Ali alaihi salam
Salam ma'asumi ne? Na'am.
Dan Allah, wa ya fi zuwa da bakon abu? Wannan bahasi na farko.
To akar makalla, kafin mu shiga bahasi na biyu, gashi lokaci yana hararen mu. Ban san ba za mu iya mu je hutun takaitaccen lokaci.
To Malam Mustapha, za mu iya zuwa.
Insha Allah. To masha Allahu, masu kallon mu, fatan an amfana da karatun da muka sha ga bakin malam. Insha Allahu, kamar yadda dai aka saba, za mu je hutun takaitaccen lokaci, sai a dakace mu insha Allah.
Allahu akbar mabuɗin waƙata, duka yabo da godiya dukanta suna ga wanda ya ƙaga halittata, abin nufi na ilahu abin.